Zamfara TV, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu.
Babu daren da shaiɗan yake wato baƙin ciki ya turmuza hancinsa a ƙasa saboda ganin gafarar da Allah ta'ala yake rabo da falala da baiwa da arziki kamar wannan daren. Wannan daren Allah ya kira shi khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000. Don haka shawarar da zan bamu gaba ɗaya ita ce shawarar da wani limami daga cikin limaman haramin Makka ya bayar a wata shekara, cewa ka sa ma kanka wani aiki guda wanda kana fatar haɗuwa da Allah da shi, kana fatar da Lailatul Qadr ta same ka kana yin sa. Kun ga yau idan rana ta faɗi muna daren nawa? Daren 21. To daga nan har ƙarshen azumi kowane dare akwai yiwuwar ya zamo shine daren Lailatul Qadr. Amma dai an fi ba da emphasis ga dararen wutiri, ma'ana daren nan da za mu fuskanta da 21, da na jibi 23, da na 25, da na 27, da na 29. Amma ina laifi in ka ce yau da rana ta faɗi bayan na yi sallar magriba zan karanta ƙul huwallahu uku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar na yi me? Kamar na sauke Alƙur'ani. Sannan in sake karanta ƙul huwallahu 10, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ƙul huwallahu ahad sau 10 Allah zai gina masa gida aljanna. Kaga aƙalla darare tara na tabbata na gina gidaje tara cikin aljanna. A cikinsu akwai guda wanda na gina gidaje sama da alfu shahar, sama da gidaje 30,000. Saboda duk abin da za ka yi a daren Lailatul Qadr za a riɓiya maka shine 30,000 amma da ƙari. Don Allah ta'ala ce khairun min alfi shahar.